أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin da idan ya zamanto cewa kana da yaro wanda yake sata, ko babba ne ma ko yaro, inda ya zamanto cewa yana sata, ana so ya daina, ko yaro yana shaye-shaye, ana so ya daina, ko mutum misali, saboda akwai matan da suke yawan ƙorafi mijinsu yana shaye-shaye, za ki iya yi wa mijinki wannan sirrin, in Allah so ya yarda zai daina shaye-shaye. Kuma idan kana da yaro wanda yake shaye-shaye, kana so ya daina, shi ma za a iya haɗa masa wannan sirri mai albarka. In Allah ya so yadda, wanda yake sata zai daina sata, wanda yake shaye-shaye zai daina shaye-shaye a cikin amincewa Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gida namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samu kaucin gamji, kaucin gamji za a je a samu. Kauce shine a jikin wani bishiya gamji, a bishiya gamji, wani bishiya inda ya ƙara tsiro daga jikin bishiya gamji shine kauce, inda ba gamji ba ne. Na'am, idan aka samu kaucin gamji, sai a ƙara samu jijiyan ƙanya, jijiyar na ƙanya. Idan aka samu wannan abubuwa guda biyu ɗin nan, sai a haɗa su. Idan aka haɗa su, sai a dake su, a dake su sosai. Idan aka dake su, a shanye, idan ya bushe, sai a ƙara dake su, sai a tankaɗe ya zama gari. Idan aka gama, sai a haɗa na garin a kulla shi a cikin wani farin leda haka. Na'am, kullum sai a dinga rubuta wannan aya, "Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim", ana rubuta 313. "Ihdina siratal mustaqim", ana rubuta 313. Idan aka gama rubutun, sai a wanke shi. Idan aka wanke shi, sai a dan diba wannan garin kaɗan, sai a barbaɗa a kai a cikin rubutun. Wanda yake wannan halayyar ko sata ko shaye-shaye, sai ya ɗau wannan rubutun sai ya sha. In Allah ya so ya yarda, da yardan Allah zai daina shaye-shaye kuma zai daina sata. Allah ban ya sa mu dace. Wannan babu wanda ba za a iya yi wa wannan sirrin ba. Duk wanda ya zamanto yana shaye-shaye ko yana sata, a yi ƙoƙari a yi masa har tsohon kwana 7. In dai abun ya yi tsamari, in dai abun ya shiga jikinsa sosai, sai a yi shi kwana 41. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a lambar wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.